الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وكل ضلالة في النار. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. 2022 ne. Tauhidi kadaita Allah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya zama musulmi. Kuma zahiri da fadarsa wannan yana kadaita Allah, tunda ya ce la ilaha illallah, babu wani abin bauta da gaske. La ilaha nakira fi siyaqin nafi, an kore duk wani abin bauta, mutum ne, dabba ce, bishiya ce, mala'ika ne, aljani ne, mutum ne, malami, ba wani wanda za a bauta masa, ba wani abin da za a bauta masa illallah, sai Allah mahalicci. Ba duk wanda kamar alkawari ne, shi za ka ce ashhadu an la ilaha, na shaida, na yadda, na tabbatar. Alkawari tsakaninka da Allah subhanahu wataala, za ka bauta masa cikakkiyar bauta, kuma ba za ka haɗa shi da wani abu cikin wannan bautar ba. Kaɗan ne, da yawa, ƙarami ne, babba. To wannan shine kalmar shahada. To amma cikin tafiya ta yi zamanto wani samu tasgaro da kauce hanya, ya kauce hanyar nan ya je da nisa ko ya je ɗan kaɗan haka ba nisa. Saboda haka akwai buƙatar a tunatar da mutane muhimmancin a tauhidi, domin tauhidi shine tushe. Idan ya inganta, dukkanin abubuwa sun inganta, domin alaka ce tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Sannan kuma akwai buƙatar a yi magana kan tauhidi saboda koyi da ayoyin Alkur'ani da suke magana kan tauhidi, kada ya ta Allah. Da manzo Allah ya hijira ya je Madina, ayoyin tauhidi ba su gushe ba, suna sauka. Saboda akwai buƙatar daga lokaci zuwa lokaci a tunatar da mutane, sannan kuma don koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ba bai gushe ba yana tunatar da sahabbai muhimmancin tauhidi daga lokaci zuwa lokaci. In dai har za a yi wa mutane wa'azi akan sallah, sallar nan kullum ana yi, daga lokaci zuwa lokaci ana tunatar da mutane akan sallah, daga lokaci zuwa lokaci ana tunatar da mutane akan azumi, daga lokaci zuwa lokaci ana tunatar da mutane akan zakka, akan amana, gaskiya, cika alkawari, adalci, akan zamantakewa na aure, akan kyawawan ɗabi'u, akan kasuwanci, ana tunatar da mutane akan zikiri, ana karantar da mutane rayuwar manzon Allah. To kuma me zai hana a tunatar da mutane akan tauhidi? Duk waɗannan al'amura a gun wasu in kana tunatar da mutane yayi ba matsala, amma da zarar ka wuce za mu tunatar da mutane akan tauhidi, a mu ba mu da matsala akan tauhidi. Za a tunatar da kai akan sallah, zai ce yayi kyau, ayi bayani. Za a yi maka bayani ko wa'azi akan zikiri, ka yayi kyau. Amma da zarar ka zo ka ce za mu yi magana akan tauhidi, to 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 to, yana tuhumar imaninmu. Kai ka yarda za ka samu matsala wajen sallah, za ka samu matsala wajen azumi ko zakka ko zamantakewa ko wasu abubuwa, kana buƙatar a tunatar da kai ka gyara kurakuranka. Amma kana jin cewa tauhidi baka da buƙata a tunatar da kai. Shaidan idan ya fara yaƙar ka, ina zai zo, ina zai je farko? Imaninka ne aiki ya same ka, ya yi ma duka a ɓangaren imaninka, ba ya ci nasara ba. In ya kashe ma, ya kawo ma matsala cikin tauhidinka, ka ji kai sallan ka, kai zikirinka, shi ba ruwansa. Dan ya gama da kai, ya riga ya rushe ma me, ya rusa ma tushe yanzu. To saboda haka, kamar yadda kake da buƙata a yi maka wa'azi akan sauran abubuwa, Da kuma kana gani eh daidai ne, akwai buƙata a yi haka nan tauhidi, bal at-tauhid min babi aula. Tauhidi ne ba ya kamata a yawaita magana a kansa daga lokaci zuwa lokaci. Kuma abin da zai jaddada maka, zai ƙarfafi buƙatar a yi wa'azi akan tauhidi, wato a irin yadda mutane suke samun matsala wajen tauhidinsu, ana samun mukhalafat, wuce iyakar shari'a ɓangaren tauhidi. Masu zuwa wurin matsafa, wannan bai samu matsala wajen tauhidinsa ba, bai samu ba, suna nan da yawa. Masu zuwa kaburbura suna da sunan ziyarar waliyai, girmama waliyai, su wuce gona, su samu matsala wajen tauhidinsu. Masu cewa komai Allah, komai Allah, mutum bai jin kunya, mutum ya ce malaminsa shi ma Allah ne. To a irin wannan yanayin kuma a ce ba za a magana akan tauhidi ba? Kuma musulmi ne ce komai Allah, malaminsa Allah ne, sauran mutane bayinsa ne. Kaga yanzu ashe akwai buƙatar a yi magana akan tauhidi. Yanzu kuma abin da ake da yawa ƙasashe, musamman ƙasashen Larabawa da sauransu, raya kaburbura ake. Kaburburan da an manta da su a je a gina a raya. Za ga manya-manya malamai suna kai ziyara. Me ake so a karantar da mutane? Abin da manzo Allah ya karantar, a ziyarci kabari a yi musu addu'a. Amma a je a girmama malaman, a yi addu'a a gurinsu, ina nasi wa ya halatta? Akwai yanzu wannan shine abin da al'umma suke buƙata? A bar abin da manzo Allah ya karantar a wuce iyaka. A duk ana karantar da mutane abubuwan da suna kawo musu matsala a tauhidinsu. Sannan kuma akwai masu cewa ba su ma yarda da Allah ba, suna yada aƙidunsu. Kaga duk ashe akwai buƙatar daga lokaci zuwa lokaci, akwai buƙata daga lokaci zuwa lokaci a tunatar da mutane akan tauhidi. Kwanan nan duk kun gani ko irin munazara da wani matashi malamin a ƙasar Indiya, waye sunan shi? Ya yi da wani atheist wanda ba su yarda akwai Allah ba, mulhid. Waye sunan matashin? Ba wanda ya riƙe, kar ka cire waya. Daga kina sai cire waya ya sace. Kar kowa ya kalli waya, ku tuno. Kun manta ko? Na ga shi na ba matsalar social media. Kaga abu fi ya wuce ka manta shi. Sheikh Shama'il An-Nadwi. Shi kuma wanda ya munazara da shi, wannan mulhid atheist din, waye sunan shi? Jawid Akhtar. To da zo nake kallon aka tura shi wanda matashin ya je Saudiya ziyara, ana tattaunawa da shi, ya ce ina musu bayani irin yadda munazara, ana muke can muqabala, debate din ya kasance, inda ya karya masa logo, inda ya karya masa logo. To shi wannan wanda bai yadda akwai Allah ba, ya jima yana rubuce-rubuce, yana tada hankalin mutane ba Allah. To an tara hall ana wannan debate, ina ji yau duk wata nawa ne, wata 2 ko wata 3 ko? Bai wuce wata bai ba kai wata 2 ko. To suna munazara kan cewa akwai Allah ko ba Allah, shine topic na debate. To shi wannan mulhid yake cewa in dai akwai Allah, to me yasa sharri, munanan abubuwa suna faruwa? Me yasa Allah bai hana ba? To shine sai malamin ya ce masa, gane wannan abun sharri ne ko ba sharri ba, in ba Allah ba ta yaya za gane? Allah ne yake bayani wannan abun sharri ne ko ba sharri ba. Kai kana cewa sharri yana aukuwa, to ta yaya za gane cewa wannan abun sharri ne in ba Allah ne ya bayani ba? Sai ya ce abin da mafi yawan jama'a suka ce sharri shine sharri. Ka yarda da haka? Ya ce eh. To bari in tambaye ka, ka san Hitler? Ya ce eh. Hitler me yayi?
Hitler babban abin da ya shahara da shi ne Holocaust, kashe Yahudawa. Ya kashe Yahudawa da yawa, kuma mafi yawan mutane na Germany, na Jamus, sun goyi bayansa. Inda abin da mafi yawan jama'a suka ce daidai shine daidai, abin da mafi yawan jama'a suka ce ba daidai ba shine ba daidai ba. To yanzu mafi yawan mutanen Hitler, mafi yawan mutanen Germany sun yadda abin da Hitler ya yi daidai ne. Yanzu ka yadda abin da Hitler ya yi daidai ne? Ka san yi ce daidai, to ya kare ya kada kansa. Sai ce a mafi yawan jama'a da na faɗa ba wai mutanen mafi yawan mutane na wata ƙasa ba, ina nufin mafi yawan mutane na duniya gaba ɗaya. Abinda mafi yawan mutane na duniya gaba ɗaya suka ce yana da kyau, yana da kyau. Abinda kuma mafi yawan mutane na duniya suka ce ba kyau, to wannan abin ba shi da kyau. Ya ce haka ne? Ka yarda abinda mafi yawan duniya, mafi yawan mutanen duniya suka ce yana da kyau, shi da ke da kyau, ka yarda? Ya ce eh. To ce bari ka ji, bari fada ma. Yanzu mafi yawan mutanen duniya sun yadda cewa akwai Allah, me yasa kai baka yadda akwai Allah ba? Shiru, ya kasa ba da jawabi. Hatta ƴan uwansa wanda suka zo, ire-irensa masu aƙidarsa da suka zo, sai suka fara yi wa malamin nan tafi. Malam ya ci munazara. Haka nan a fusace, haka nan ya fita ba mutunci, ya gudu ya tafi. Aka ci nasara a kansa. Ka'idar da shi ya shimfiɗa da wannan ka'idar mu aka kada shi. To a duniyan da irin waɗannan mutane suna da suna ta yada aƙidunsu ta intanet, ta rubuce-rubuce, kuma a ce ba za a magana kan tauhidi ba. Akwai kuskuren fahimta ne. Tauhidi kada ita Allah da bauta, a kadaita shi wajen sunayensa, a kadaita shi wajen ayyukansa. Allah ta'ala yake faɗa manzansa annabi sallallahu alaihi wasallam, fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, ka tsaye da fuskarka ga addini kana mai karkata daga shirka zuwa tauhidi, ko daga sabo zuwa bin Allah, ko kuma addinin da ya karkata daga barna da sabo zuwa ga da'a. Fitrat Allah allati fatara an-nas. Wannan addini na musulunci na kadaita Allah shine addinin da fitra wanda Allah ta'ala ya halicci mutane a kanta. Ya halicci mutane a kanta. To saboda haka asali ga dan adam shine Allah yana halittarsa akan tauhidi. Daga baya ne za a canja shi. Kamar da hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi a cikin Sahih Muslim yake cewa kullu mauludin yuladu ala fitra. Kowane mutum za a haife shi akan addini na gaskiya, fitra. Sai dai daga baya iyayensa su mai da shi ba Yahude, ko su mai da shi ba Nasare, ko su mai da shi ba Majusi. Amma asalin addini a kansa ake halittar mutum. A hadisin Iyad ibn Himar al-Mujashi'i, wanda Imam Muslim ya rawaito shi ma, shi wannan sahabi Iyad ibn Himar al-Mujashi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huduba wajen rana, sai yake cewa a cikin hudubarsa, ala inna rabbi amarani an uallimakum ma jahiltum mimma allamani yawmi hada. Allah ya umarce ni in sanar da ku abin da kuka jahilta daga abin da ya sanar da ni a yau ɗin nan. Yau ɗin nan akwai abin da Allah ya sanar da ni, to Allah ya umarce ni in sanar da ku. Manzo Allah ya ci gaba da bayani a cikin wannan hudubar, yake cewa Allah ta'ala ya ce, wa inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum, bayina na halicce su gaba ɗayan su akan tauhidi, masu karkata daga shirka zuwa tauhidi. Wa innahum atatuhum ash-shayatin, daga baya ne shaydanu suka je musu, fajtalatuhum addini, suka ɗauke su daga addini suka kai su hanyar bata. Wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum, Shaidanu sai suka haramta wa mutane abin da Allah ta'ala ya halatta musu. A addinai da yawa za ga, a al'adu da yawa, abin da Allah ya halatta amma za ce haramun ne. Akwai su da yawa, hatta cikin musulmi. Rana kaza ba za ka yi wanka ba, rana kaza ba za ka yi tafiya ba, ya haramta wa kansa, kuma Allah ne ya halatta masa. Yake cewa Allah ta'ala ya ce wa amartuhum an yashkuru wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultan. Shaidanu kuma suka sa su su yi wa Allah shirka da abin da Allah bai saukar da wata hujja a kai ba. To wannan hadisi mai tabbatar da cewa asali mutane ana halittar su ne akan imani da tauhidi. Daga baya ne za a gurbata masa aqidarsa da imaninsa. Abin da zai nuna maka muhimmancin tauhidi, tauhidi shine da'awar dukkanin manzanni. Kowane annabi ya zo, tushen da'awarsa shine tauhidi. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah. To shine tushen tauhidi kowane annabi. Kuma farkon umarni a cikin Alkur'ani, ka gama Fatiha ka shigo Bakara, farkon umarni akan me? Akan tauhidi. Ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Kafin nan babu wani umarni, labari ne na munafikai da sauransu da kafirai. Amma farkon umarni wanda zaka ci karo da shi a cikin Alkur'ani, ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Kuma farkon abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fara da shi shine tauhidi. Ya shekara 13 yana karanta da mutane tauhidi a Makka. Da zai aiki Mu'az zuwa ƙasar Yaman, sai ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi ibadatullahi azza wa jalla. In ka je, farkon abin da zaka fara kiran su zuwa gare shi shine tauhidi. Fa idza arafu Allah, in suka san Allah, sannan kuma ka faɗa musu sauran abubuwa. Kuma idan mutum ya mutu a cikin kabarinsa, ya mutu aka kai shi kabarinsa, akwai tambayar kabari. Farkon tambaya, tambaya ta farko mecece? Man rabbuka? Baya ubangijin. Wa ma dinuka? Me addininka? Wa man nabiyuka? Waye annabinka? Duk wannan tauhidi. Tambaya da zai maka, farkon abu da a tambaye ka shine tauhidi. Kuma umarni da yin tauhidi, hani akan shirka sun maimaitu da yawa cikin Alkur'ani. Sai ka ji ana magana, ana ba da labari, sai ka ji maganar tauhidi yanzu. Ana ba da umarni, Allah yana ba da umarni a yi wani abu, sai ka ji maganar tauhidi ta zo. Ana ta nanatawa, ana ta nanatawa a gurin da baka tsammani. Kamar yadda muka ambata, manzon Allah ya shekara 13 a Makka yana karantar da mutane tauhidi. Da ya hijira ya je Madina, bai ce sahabbai sun musulunta yanzu shikenan ba maganar tauhidi. Ya yi huduba, ya yi wa sahabbai wa'azi akan tauhidi. Sahabbai wanda sun musulunta a Makka, sun yi hijira, sun je Madina tare da shi, ko da suka musulunta a Madina, daga lokaci zuwa lokaci yana musu wa'azi akan tauhidi. Hadisi na Mu'az shahararre, wanda manzon Allah suna tafiya tare da waye? Mu'az ko? Me ce masa? Me ce masa? A tadari ma haqqullahi alayhi? Ka san menene haƙƙin Allah kan bayi? Yanzu manzon Allah yana faɗa wa Mu'az wannan ne dan bai da imani, dan bai da tauhidi? Eh, Mu'az yana daga cikin fuqaha'u sahaba, malamai na sahabbai, malami a cikin sahabbai. To amma manzon Allah yana so kuma da tambaya ya fara masa, don wannan ya fi jan hankali. Shin ka san menene haƙƙin Allah kan bayi? Sai ya tawazu, ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da ma'aiki suka sani. Ya ce an yi abuduhu wa la yushriku. Yanzu manzon Allah wannan kafiri yawa wannan wa'azi? Eh, sahabinsa. Yanzu kai yau in aka yi maka wa'azi akan tauhidi, kuma an fara magana akan tauhidi, kaka kaka sun fara, sun fara. Kai imanin ga yafi na Mu'az?
Imanin ka yafi na Mu'az bin Jabal, sahabin manzon. To manzon Allah haka daga lokaci zuwa lokaci, hadisai da dama yana jan hankalin sahabbai muhimmancin tauhidi. Hadisin Aisha da Ibn Abbas a cikin Bukhari da Muslim, da manzon Allah ya zo rasuwa, dab da rasuwarsa, yake cewa la'anatullahi ala Yahudi wan nasara, tsinuwar Allah ta tabbata akan yahudu da nasara, ko kuma ta tabbata addu'a yake duk zai yi. Don me? Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, sun ɗauki kaburbura annabawansu mai masallaci. To yanzu a duniyar musulmi me ba a yi a gurin kabari? Yanzu ko a garin nan kaburbura nawa ana zuwa ana wasu abubuwa a gurin. To manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa yahudu da nasara, sun ɗauki kaburburan annabawansu gurin bauta. To in ka yi magana cewa kada a girmama kaburbura, kada a ji a yi bauta a gurin, kace kana kin waliyai ne, kai makiyin waliyai ne. Wanda abin da ake babu nasi, sai da can koma tarihi a duba wani abin da yake wani aka ce wani sahabi yayi kaza kuma bai da isnadi ma, a ce wani malami yayi kaza abin da bai da isnadi, babu tabbaci, sai a dogara da wannan, a bar abin da yake nassi na sarihi muhkam, a bar wannan a jana jayayya akan abin da ko baka yi ba, in ma ya inganta ma wani malami ko wani sahabi, in ma baka yi ba, babu abin da ya rage wa addini. Ko wannan ne duk da cewa wannan ya buɗe ƙofar fitina. Manzon Allah kaga ya zo rasuwa, zai bar duniya, amma babban abin da yake jan hankalin al'umma shine mutane su kula da tauhidi. Nana Aisha take cewa manzon Allah yana fadar wannan ne yuhadhiru ma sana'u, yana gargaɗi kada al'umma musulmi su fada abin cikin abin da Yahudu da Nasara suka fada ciki. Saboda girman tauhidi, a sura mafi girma a cikin Qur'ani wace sura? Hmm? Ban ji ba? Sura mafi girma. Ikhlas? Ikhlas ko Fatiha? Kun janye? Akwai da suka ce Ikhlas. Sura mafi girma ita ce suratu Al-Fatiha. A hadisin Abu Sa'id ibn Mu'alla a cikin Sahih Bukhari, manzo Allah zan takaita hadisin ne. Manzo Allah zan ce masa zan karantar da kai sura mafi girma. Sura mafi girma a cikin Al-Qur'ani, sai ya karantar da shi suratul Fatiha. Haka ne ya ce wa Ubay ibn Ka'ab, zan karantar da kai wata sura wanda Allah bai saukar da irinta a cikin Taure ba, bai saukar da irinta a cikin Linjila ba, bai saukar da irinta a cikin Zabura ba, bai saukar da irinta a cikin Alkur'ani ba. Manzo Allah sai karantar da shi suratul Fatiha. Kaman ka duba duk suratul Fatiha akan me? Akan me? Tauhidi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Duk akan me? Tauhidi. Malamai suka ce, wasu malamai suka ce sirrin duk littattafai da Allah ta'ala ya saukar a baya, Allah ya tattara ya sanya cikin Alƙur'ani. Sirrin Qur'ani gaba ɗaya Allah ya tattara ya sa ina? A cikin suratul Fatiha. Sirrin Fatiha gaba ɗaya aka tattara aka sa ina? Iyyaka na'budu, wanda kuma mai tsantsan tauhidi. Shi yasa wasu malamai suka ce duk karantarwa Alƙur'ani ma ai tauhidi ne. In ma ba da umarni ne ko hani ne ko ba da labari ne ko menene, daga baya zai zagaya, zai zagaya ya zo cikin ya fada cikin tauhidi. Sannan wace sura ce wadda take ta'dilu thuluth al-Qur'an, wanda take daidai da kashi 1 bisa 3 na al-Qur'an? Shine suratul Ikhlas, take suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas kuma me? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Tauhidi ne tsantsa.
Sannan a'zamu aya fil Qur'an, aya mafi girma a cikin Al-Qur'ani, wace sura, wace aya? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Akan me? Sura mafi girma tauhidi, aya mafi girma tauhidi, sannan kuma sura wadda take daidai da kashi 1 bisa 3. Kuma farkon abin da aka so kuma ba tauhidi ba ne. Iqra bismi, yi karatu, ai ba ce iqra aka tsaya ba, aka ce me? Iqra bismi rabbikal ladhi. Shi ba tauhidin ba ne. To duk da haka mutum ya zo ya ce shi ai ba buƙatar tauhidi. Allah ta'ala a gurare da dama yana jan hankali, yana gargaɗi akan kar a fada cikin abin da zai kore tauhidi, kar a yi shirka babba ko karama, domin tauhidi ba zai tsira ba sai idan ka guji kishiyar tauhidi. To shi ya sa yake ta wa'budullaha bihi wa qadara rabbukum alla ta'budu illa an-nafi wal ithbat, la ilaha illa Allah. In ka sa ithbati kadai baka mai da hankali wajen kore abin da ba su dace da Allah ba, sai wani zaka je ka fara ciki. A fada ma tsantsan tauhidi, kuma a fada maka abubuwan da suke warware tauhidi. Shi yasa malaman fiqh suka kawo babu ridda, abubuwan da idan ka za ka fita daga cikin addinin musulunci, in baka san su ba sai ka ji ka fada a ciki. Araftu sharra la li sharri lakin li tawaqqihi, na san sharri ba dan sharrin ba, dan in kauce masa. Kana tafiya a gaban ka baka san akwai rami ba, ku biyu kuna tafiya, ɗayan ya san cewa akwai rami a gaba, kai baka sani ba. In kuna zuwa daidai ramin, shi wanda ya san ramin ba zai, kai kuma fa za ka je me? Amma in ka san za ka je gaba da ciki. To da yawa daga cikin mutane da suka fada cikin shirka yanzu a cikin musulmi suke samun matsala wajen tauhidin, saboda me? Ba karantar da su abin da yake yana warware tauhidin ba, ba karantar da su abin da yake yana kawo matsala cikin tauhidin ba. Ina ji a karatun sira na faɗa ko Laraba da ta gabata, ana tafiya a taxi, taxin sai ta ja, direban sai ya ja birki da ƙarfi, kowa wani ya shiga gaban su ne, suka yi tuntube, sai wata tsohuwa ta ce awabor, awabor, ma'ana sai da Abubakar, ma'ana abuwar ka kawo agaji. A wannan yanayin sunan Allah ya kamata a kama ko sunan sai na Abubakar? Sunan Allah. Kun ga matsala ko ya kuka ce subhanallah, la haula, ko bismillah, amma ta ce awabor. Wani mutum yana cikin taxin ya ce ba baiwar Allah, wannan bai dace ba, ba kyau. Ya ce ɗana, wallahi ba sani ba, ɗana ba sani ba. To ha mutumin da yake bai san alwala ba, mutane nawa ba san alwala ba, mutane nawa ba san tsarki ba. Abin sallar da ana yi kullum sau nawa? Sau biyar ba, amma da yawa ba sani ba. Ya shekara 20 yana sallah, ya shekara 30 yana sallah. Ina ko abubuwa na tauhidi, abubuwan da suke rusa tauhidi, ta ya zai sani? Saboda haka akwai buƙatar mai kenan? A karantar da mutane su san Allah, su gyara imaninsu da Allah. Wa shirka iri biyu ne, akwai babban shirka, babban shirka, akwai ƙaramar shirka. Babban shirka yana rusa aiki, la in ashrakta la yahbatanna amalu, sai rusa aiki dan mutum ya bar musulunci. Wanda ya mutu akan babban shirka to zai dawama a cikin wuta. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Mutum yayi sujada ga wani abu, ya daki wata siffa ta Allah ya ba wani makhluki, ko ya ce wani makhluki shi ma Allah ne, to wannan babban shirka ce.
Ba shirka ce. Kuma mutum ba zai shiga aljanna ba sai dan ya kuɓuta daga babban shirka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Dharr yake cewa mala'ika Jibril ya bani labari annahu man mata min ummati la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Wanda baya wa Allah shirka zai shiga aljanna. Kuma hadisul qudusi, hadisi sahih Muslim, manzon Allah yake cewa, Allah ta'ala yake cewa hadisul qudusi, wa man laqiyani bi qurabil ardi khati'atan, duk wanda ya zo ya gamu da ni, zunubansa sun kusa su cika ban ƙasa. Ka ji ka gamu da Allah, zunuban da ka yi yawansu ya kai su cike duniyar nan gaba ɗaya, amma la yushriku bi shay'an, amma baya mun shirka da komai, sauran zunubai ne amma ba shirka a ciki. Laqituhu bi mithliha maghfira, duk yawan zunuban nan zan gafarta masa. Amma sharadin shine me? La yushriku bi shay'an. Zunuban ka da ce sun cika duniyar nan gaba ɗaya, a ce kayi zunubi ko sun cike masallacin nan, ƙaramin aiki ne, amma duniya gaba ɗaya. Amma akwai sauƙi inda ya ka mutu akan tauhidi, baka shirka. Amma ka mutu akan shirka, akwai matsala. Daga nau'o'in shirka al-asghar al-halifu bi ghairi Allah. Man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka. Duk wanda ya rantsa da wani Allah ya yi shirka. At-tiyaratu shirkun, canfi. Ranar Alhamis in kai wanka akwai matsala, akwai cuta. Ranar Litinin in kai tafiya kasuwancin ba zai albarka ba. Rana kaza an yi aure, auren ba zai albarka ba. Wata kaza an yi aure, auren ba zai albarka ba. To wannan nau'i ne na shirka, canfi. In ka gamu da mutum mai sifa kaza, to ba za ka gamu da alheri ba. Nau'i ne na shirka. Arriya a shirkul asghar. Kai abu dan Allah ba, ka hada Allah da wani, ka yi sallah don ka samu yaddan mutane, ka shiga haƙƙin Allah. Ka yi sadaka don a yaba maka, ka shiga haƙƙin Allah, shirka ce. La'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah. Allah ya tsina wanda ya yanka ba don Allah. Yau yankan da ake bisa ga umarnin bokaye nawa, gashi kuma lokacin siyasa yana dosowa. In sa ilima ba ma dabba ake yanka ba, mutum, ba ma dabba ba, mutum ake yankawa don cimma wata manufa ta siyasa. To ta yaya za ka tabbatar da tauhidi? Ta'allum, mutum ya san me tauhidi, sannan kuma ka san kishiyar tauhidi. Game da muka yi bayani, da yawa da gaske mutane suna fadawa cikin shirka bisa ga jahilci, bisa ga jahilci. Inda za ka san haka, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe garin Makka, akwai sabbin musulunta suka bi shi za a je Hunain. Da an kama hanya ana tafiya, kamar da hadithin Abu Waqid Al-Laythi ya kawo a cikin Tirmidhi da Ahmad. Sai aka zo aka wuce ta wata bishiya ta mushrikai, ana kiranta Zatu Anwat. Suna rataya makamansu, takubansu a jikin wannan bishiya, kuma suna zama a gurin, suna tabarruki, suna neman albarka, alkhairi da wannan bishiyar. Suka zo suka wuce ta gurin. To sabbin musulunta tuna ba sani ba, suka ce, ya Rasulullahi, mu ma a samar mana irin wannan bishiyar. Na san musulunta bai wuce in sati 2 ko sati 3. Ya Rasulullahi, mu ma a samar mana irin wannan bishiya, mulkin rataya ta kubbanmu kamar da mushrikai suna yi. Sai manzo Allah ya ce, kun faɗi irin abin da Banu Isra'ila suke ci. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin yaqumuna ala asnamin lahum qalu Ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhalun. Allah ta'ala ya tsayar da su daga Fir'auna. Fir'auna cikin dare Annabi Musa, Allah ba shi umarni cikin dare ya bar garin Misra. Don Fir'auna ya fara shirin zai kawo musu farmaki, zai kashe su. Allah ba shi umarni cikin dare ya bar garin Misra. Ya tattara mutanensa ya bar garin Misra cikin dare. Gari ya waye, Fir'auna ya samu labari Annabi Musa da mutanensa sun bar garin Misra. Ya shiri ya bi su. Yana bin su, yana bin su. Sai ji kusa da su. Suka juya, Annabi Musa da mutanensa suka juya suka ga Fir'auna ya doso su. Suka kalli gabansu teku, suka kalli bayansu Fir'auna, suka firgita suka ce inna lamudrakun, an riske mu, an gama da mu. Qala kalla inna ma'iya rabbi. Annabi Musa ya faɗi wannan, amma bai san ya Allah zai kuɓutar da shi. Amma da ya san cewa Allah zai kuɓutar da shi, amma ta yaya? Babu wani a tunaninsa. Aka ce ka daki tekun da sandanka kamar wasa. Yadda ki teku da sanda. Wannan ɓangaren ruwan ya ta taru ya sama kamar ka taudi al'azim, kamar dutse. Nan ɓangaren ma ruwa ya tashi kamar dutse, kamar wasa. Nan take suka bi tsakiya yabasan, kamar ba ta mai ruwa gurin ba, ƙasa busasshiya. Suka wuce. Yanzu Allah bai musu gata ba? Allah ya musu komai. Wajawazna bi bani isra'ila al-bahr, muka tsallakar da su teku. Fa atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum. Suna tafiya sai suka tarar da wasu mutane suna bautawa gumakansu. Sai suka manta da Allah da ya musu. Ij'al lana ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum ali. Mu a samu mana irin ƙananan gumaka haka. Allah da ya tsayar da su daga teku kamar wasa, kamar mafarki. Ce innakum qaumun tajhalun, jahilci. To da sahabbai sabbin musulunta suka ba da manzon Allah, mu a samar mana zatu anwat, wata bishiyar da za mu rataya ta kubban mu. Sai manzon Allah ce kun faɗi irin abin da mutanen Annabi Musa suka faɗa wa Annabi Musa. Sai manzon Allah ya ce innaha sunan la tarkabunna sunana man kana qablakum sunnatan sunnatan. Sai kun bi wallahi tabarkin mutanen da suka wuce, duk abin da suka yi a cikin al'umma, ba wai dukan al'umma ba, za a samu a cikin al'umma waɗanda za su aikata irin abin da Yahudu da Nasara suka aikata. Yanzu a cikin musulmi duk abin da Yahudu da Nasara suna yi ana samu a cikin musulmi masu kuma yana tashi musulmi a cikin musulmi ana samu. Don haka maza ce latarkabun na rantsuwa manzan Allah suna da man qala qablakum sunnatan sunnatan. Saboda haka jahilci yana sa mutane su fada cikin shirka. To neman ilimi, sanin tauhidi, ilimin tauhidi shine maganin abu. To shi yasa mai Lakhdari yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imani. Ta yaya zaka inganta imaninka? Ka san menene tauhidin, me ka'idojin tauhidin, sannan kuma ka san abubuwan da suke rusa a tauhidi. Kuma addu'a, kuma addu'a tare da tsoron da taka tsantsan kada ka fada cikin tauhidi, kada ka amince ka yanke cewa yanzu kai kam, kada ka fada cikin shirka, kada ka yanke cewa yanzu kam ai kai shikenan ka haye. A mu kam ai wannan yau wata nawa mun, yau shekara nawa mun karanta tauhidi, tauhidi kam ai kawai mu dai muna gidan aljanna. A ni da ina cewa kullum la ilaha illallah, mu da kullum muna cewa muna la ilaha illallah dari kullum, muna wazifa muna la ilaha dari. Ai abun a sai an hada da harshe, an hada da zuci, sai aikinka ya tabbatar da haka. Amma kana cewa la ilaha illallah a harshe kuma aikinka wani abu daban, ai ba zai wadatar ba. Dole sai ka tabbatar da ma'anar la ilaha illallah a aikace.
Da sha sa baban annabawa, shugaban, wato yana daga cikin shugabannin masu tauhidi, Annabi Ibrahim, wace addu'a yi? Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Wajnubni, ka nisanta ni, wa baniya, da 'ya'yana, an na'budu al-asnam, da bautawa gumaka, ka nisanta tsakaninmu da gumaka. Wannan baban annabawa yana wannan addu'a, kai ka zo ka ce wai ka fi ƙarfin shirka. Da kana faɗar wannan kuma shikenan, shaidan ya samu hanya a kanka, zai ja ka, zai ja ka, zai ja ka, ya jefa ka cikin shirka ta yadda baka tsammani. A hadisin Ma'aqil ibn Yasar, wanda Imam Bukhari ya rawaito a cikin Al-Adab al-Mufrad, Ma'aqil ibn Yasar yake cewa ni da Abubakar As-Siddiq muka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa sayyidina Abubakar, min dabibin naml, shirka tana shiga cikin kuma tana ɓuya fiye da irin yadda kafar tururuwa take ɓuya. In tururuwa ta zo ta tafi, kana tsaye za gani cewa akwai alamar tururuwa, ko kana zaune ma ba sai ka mai da hankali sosai ba. To shirka ta wajen buya idda ba za a gane ta ba, ta fi ta wata kafan tururuwa tafiyar to inda gurin da tururuwa ta tafi ba za a gane sosai ba. To haka nan shirka buyarta ta fi wannan. Haka ya ce wa sai na Abubakar. Sai na Abubakar ya ce, wa hal shirku illa man ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar? Ya Rasulullahi, shirka a fahimtar mu ita ce ai mutum ya hada Allah da wani wajen bauta. Wannan babbar shirka kenan. An fahimta? Sai manzon Allah ya sake nanata masa, wallazi nafsi biyadihi la shirku akhfa min damimin naml. Ai abin da kana magana babbar shirka ce a babu, amma akwai karamar shirka, ƙananan nau'o'i ƙanana na shirka suna tafiya a cikin mutane, ba kowa zai gane. Suna nan akwai su, sun buya fiye da irin yadda tafiya ko kafa tururuwa take buya. To sai manzon Allah ce, ala adulluka ala shay'in idza qultahu zahaba anka qaliluhu wa kathiruhu. Ba zan faɗa maka abin da idan ka faɗa, wato shirka kadan da da yawa duk za su, wannan addu'ar za ta kawar da su. Kulka ce, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la. Ya Allah, ina neman tsaron kada in maka shirka alhali ina sani, kuma shirkar da ni ba da sani na ba. Ya Allah, ka ga ina neman gafarar. Domin sa'ilin san duniya ko neman matsayi za su sa mutum ya je fara cikin shirka, kamar yadda muka ba da misali da bokaye. Yana neman matsayi, za ka bar sallah da asar ko ka samu wani abu ka yi masa sujada a ɗakinka. Abubuwa da yawa ana yi. Wannan yana yi ne yana sani. Wani sa'ilin mutum zai yi wani nau'i na shirka bai sani ba, sai ka nemi tsarin Allah da sanin ka kada ka shirka. Kuma wanda kai ba da sanin ka ba, za ka nemi Allah ta'ala ya gafarta ba. To kun ga abu da manzon Allah yake faɗa, akwai nau'i na shirkar da za ta buya, zai buya gare ka. Saboda haka wannan ba akwai hatsari, dole mutum ya mai da hankali. Sanda kuma la'akari da misalai da Allah ta'ala ya buga. Misali wani Allah ya aihon nasu duriba mathalun fastami'u. Ya ku mutane, an ba da misali, ku saurari wannan misali. Innal ladhina yad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaba. Ababen da kuke bauta musu kuma bayan Allah, gumaka da sauransu da duwatsu da bishiyoyi, Ba za su iya halittar ko da ƙuda ba, ƙuda da kuna roƙonsu kuna bauta musu don neman amfani. Walau ijtama'u la, inda dukkanin gumakan suka taru ba za su iya su halicci kuɗa da yawa ba, ma wannan ba. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhum. Kun zo kuna aje musu abubuwa, ku kawo musu jafaran, ku kawo turare, ku aje musu, ku kawo nama, ku aje, tunda suka ce Allah ne, suna ka abubuwa da yawa suna gabatarwa ga waɗannan gumakan. Inda kuɗa za ta zo ta cire musu wani abu daga cikin abun da kuka shafa wa jikin gunkin, ba za su iya su kwato wannan abin ba. Da'ufa talib wal matlub. Duk shi wanda ake bautawa, shi wanda ya zo yana bautawa, duk ne, duk sun zama mutum masu rauni. Wannan misali ne na zahiri wanda yake a shi ma abin halitta ne, bai iya ya kare kansa ba, ta yaya ne zai baka kariya? Wannan akan kafirai ya sauka, amma a ibra bi umumin lafz. Ko musulmi ne idan ya ji ya ɗauki wani abu yana ganin zai masa amfani kuma bayan Allah, ya shiga cikin wannan aya. Tunda kuma tunani dangane da girman halittar Allah, abin da zai tsare maka tauhidi, ka san girman Allah. Kuma ana sanin girman Allah ne ta bita'ammuli fi ayatihi al-kauniyya khususan, ka tuna halittar sammai da ƙasai, halittar kanka. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Sanda kuma mutum ya tuna hatsarin shirka. Shirka ba yana rusa aikin ka gaba ɗaya, ka tashi a tutar babu. Sauran zunubai idan ka yi za a rubuta maka zunubi, amma ladar ayyukanka na nan. Amma shirka babba ta rubuta ma aiki gaba ɗaya. Mutum ya tuna wannan kullum. Kuma abubuwa da yawa da manzon Allah ya yi gargaɗi a kai sun auku, sun auku. Masu cewa shehi wani zai musu komai, shehi wani shine zai sa su aljanna, su kaza kaza, an manta da Allah. Ko fadawa cikin shirka da muka yi, cikin tsafi da muka yi bayani kirkiri, za ga mutum zai je wurin boka, abubuwa na halaka za a faɗa masa kuma zai yi. Saboda haka sai mutum ya hattara ya kiyaye waɗannan abubuwa. Suna kuma falalar tauhidi, in ka zama kana kaɗaita Allah, za ka riƙa jin girman Allah. Ba za ka ga girman kowa a cikin zuci, ba za ka ji girman kowa a cikin zuciyarka ba, sai dai irin girman da ya dace a bashi, irin girman da ya dace a bashi. Amma girma ta ƙarshe sai ta Allah, haka za ka ji a cikin zuciyarka. Sannan kuma mutum a samu aminci, aminci tun a nan, aminci na hankali, aminci na ruhi. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Sannan kuma bai kiyama mutum ya samu aminci, ya samu shiga aljanna, saboda ya kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma mutum ya samu hutun zuci da nutsuwa. Allah kaɗai ka sa gaba, baka shakkar komai, baka tsoron komai sai Allah. Baka raba hankalinka ba. Abu kaza kaza ne, in ne kaza kaza ne, abu kaza kaza ne, abu baka raba hankalinka ba. Ka tattara al'amuranka ka mika ga Allah. Shi yasa Allah ta'ala ba da misali, misalin wanda yake yana kadaita Allah shi kadai, da kuma misali wanda yake yana da aba yana bautawa gumaka. Wannan ma Allah ya buga misali ne akan kafirai. Amma ko musulmi idan ya saki hanyar Allah, ko dai shirkarsa ba ta kai ta kafiran ba, amma shi ma ya shiga cikin ƙarƙashin aya in ya raba hankalinsa. Daraba Allahu rajulan fihi shuraka mutashakisu. Allah ba da misalin mutum fihi shuraka, kamar bawa, iyayen giji da yawa sun yi tarayya a kansa, bawa ne kamar na mutum 10.
Shuraka, kowa yana da haƙƙi, suka hada kuɗi suka saya ko suka ci gadonsa. Bawa ne na mutum 10, kowa yana da haƙƙi, kowa zai iya sa shi haƙƙi. Kuma mutashaki su masu munanan halaye, kuma suna jayayya a kansu. Ba su tsara aikinsu rana kaza kai zai maka aiki, rana kaza zai zo guri na ba. Lokaci guda za su zo su tsaya, kai ka je ka diba mun ruwa, wannan mace kai ka je ka so ka saya mun kaza, kai ka sare mun bishiya. Duk kowa zai bashi umarni, kuma kowa zai ce nashi za a yi. Wasu kai 10, ya zai da kansu? Nawa ne zai yi? Ba yana cikin mai tashi hankali. To da kuma wa rajulan salaman li rajulin, da kuma wani bawa na mutum ɗaya, mai gidansa guda ɗaya ne, in sa shi aiki ya je yi, ba aiki kuma sai ya zauna. Hal yastawiyani mathala? Za su zama ɗaya? Alhamdulillah, bal aktharuhum la ya'lamun. Mafi yawan su ba sani. To saboda haka kowanne mutum ya raba hankalinsa. In ka misali, in kai karamar shirka, in ka tafiya rana kaza akwai matsala, in ka aure rana kaza akwai matsala, shi wani idan ya maka fushi ka samu matsala. To kaga ya raba hankalinsa, tashi hankali iri iri. Amma wanda ke Allah kaɗai shi kaɗai ya sa gaba, hankalinsa kwanci. In alheri ne daga Allah, in sharri ne jarraba ce daga Allah, ka ya samu hutu. Saboda haka wajibi ne a mai da hankali akan tauhidi, musamman yanzu wani lokaci ne muke ciki yaƙar tauhidin ake da suna iri-iri, da sunar yaƙar ta'addanci, da sunar yaƙar tatarruf, extremism. Wai ka tsaya daidai akan addini, ka tsaya daidai akan addini, kana kamanta addini ce tatarruf, wuce iyaka ne. Da suke karantawa akwai book fair da ake yi a Cairo, Kahira International na duniya, duk shekara ana yi, a kawo littattafai a raba wani bookshop a wannan kai kamfanoni masu buga littattafai a su kawo littattafai, littattafan da ba a samu mutum sai ke saya. Wata mace tana da niƙabi, ta sa niƙabi, ita ya ƙarama kamar shekara 6, ita ma ta sa mata niƙabi, tana riƙe da hannunta suka je wannan gurin sai littattafan. Ga duk ɗan jaridu suka yi ca a kanta, ta yaya irin wani yarinya ƙarama za a sa mata niƙabi? Wannan wuce gona da iri ne, wannan extremism, suka yi ta ca a kanta. To shine wani ya rubutu yake cewa wannan ai zalunci ne. Ko sa niqab a ra'ayin wasu malamai ba dole ba ne, ai wannan ai zabanta ne, tana da ‘yanci ta sa irin rigar da me take so. Ga wasu mata da yara ire-irenta sun shigo wannan gurin sai da littattafan nan tsirara, ba wanda ya magana a kansu. Su suna da haƙƙi su shigo tsirara da rigar da yana bayyana ko tana bayyana tsiraicinsu, ba wanda zai kula, suna da haƙƙi. Amma ita ba ta da haƙƙi ta rufe fuskanta, ta rufe jikinta. Kaga sharri. Saboda haka yanzu kana so ka yi riko da addini ka zai ce masu ta'addanci, masu kaza kaza, ‘yan ta'adda ai kowa ya san su, ai masu ɗaukan bindiga suna kashe mutane, suna sa bom a masallaci, ai kowa ya san su. Amma ka ce wai zan yi addini irin na manzon Allah, zan yi addini irin na sahabban manzon Allah, to ka kawo fitina a duniya a yau. Ta hanyoyi iri-iri ana yakar wannan aƙidar yanzu, aƙidar ta sunna. Lokaci ne ba wanda ya isa ya kawar da sunnan manzon Allah, amma kuma su riko da sunnan wata Allah zai jarrabe ku ta da hankali. Amma wanda ya san Allah yana da tauhidi, wannan ba zai raza da shi. Annabawa sun ga jarrabawa, sahabbai sun ga jarrabawa, tabi'ai sun ga jarrabawa. Lokaci ne kuma zai zo ya wuce. Saboda haka akwai buƙatar a tsaya a tauhidi, musamman matanmu da yaran mu kula da su. Zuwa islamiyya kadai ba zai sa su fahimci tauhidi yadda ya kamata. Ka samu sati Ka sa in baka yi karatu, ka samu karatun wani malami ne magana kan tauhidi sauransu, ka buɗe waya ka kai da matanka da yaran ku zauna ku tattauna. Sai ma tambayan da ba gane ba, ka je ka tambayi malami. Amma kawai dan ka je ka tura su islamiyya su je su dawo, su je su dawo, wannan ba zai sa su fahimci tauhidi yadda ya kamata. Allah subhanahu wataala ya tsare mana tauhidin mu, ya raba mu da shirka, ya daga tutar musulmi da musulunci. Allah ya taimaki sunnar Manzon Allah, Allah kuma ya kare masu da'awa zuwa ga sunna, ya ɗauka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke nufin mu da sharri, Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga tsakanin mu da su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.